Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwacha, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ce, Nawwara, kamar ya zaki mata ɗura. Nawwara ta tashi ta ɗauki kularta, ba ta kula kowa ba, ta nemi jakarta ta fice daga gidan. Shi ma ya fita, ya riga ta ƙarasawa gidan, saboda a mota ya tafi, kuma yana kallonta a hanya. Bai ɗauke ta ba, ya ajiye mata tsarabarta, ya koma gidan Nuratu. Da ƙyar ya ci tuwon kaɗan, ya ce mata, daga yau babu ke babu Nawwara, idan ta zo kar ma ki buɗe mata. Cikin ƙanƙanin Kabir ya birkice wa Nuratu, sam ya daina fira da ita, babu wani sakin fuska, ta yi ƙorafi har ta gaji, ta zuba masa ido. Ta saba da rayuwar kaɗaici, daga baya ma sai ya koma kwana a falo. Ta kasa faɗa wa kowa, sai dai ta ci kukanta ta gode Allah. A haka cikinta ya kai wata 4, ta ce masa za ta fara zuwa asibiti awo, ya ce ba za ta je ba. Ta manta rabon da ta fita. Duk sanda ta tambaye shi sai ya hana. Dama ba ta da wajen zuwa sai gidan Hajiya, shi ma ya hana. Haka ta haƙura da zuwa awon, tana ta addu'a Allah ya dawo mata da hankalinsa. A ɓangaren Kabir sai yake ji kamar wanda aka yi masa dole ya auri Nuratu. Baya ƙaunar buɗe ido ya ganta. Lokuta da dama yana jin ba ta da wani amfani a wajensa, gara ya sake ta kawai. Amma kuma sai ya kasa, har mantawa yake yi da cikinsa a jikinta, wanda zuwa yanzu ya nemo son haihuwa da yake yi ma ya rasa. Sai yana gidan Nawwara yake ɗan samun sassauci, sai dai fa shi ma ba kamar da ba, ya dai rasa walwalarsa kawai. Nura ƙarshe bin Hassana ya dinga yi da roƙo ta yi haƙuri ta karɓi kwananta, saboda yau wata ɗaya kenan Saratu tana wasan gare-gare da rayuwarsa. Akwai sanda ya taɓa cewa zai yi tafiya zuwa ƙauyensu ta kwana 2, ya haɗa kaya kamar gaske sai ya tafi gidansu, ya zauna ya yi kwana 2n a can, ya ƙi faɗa wa Umma halin da yake ciki. Har wata rama ya fara yi, shi yanzu gaba ɗaya ma ji yake yi zai iya rayuwa babu aure, babu wata mace. In dai na iya girki za ta yi dinga yi masa. Ita kuwa Hassana tsawon wata ɗayan nan gyara jikinta kawai take yi da ingantattun magunguna na mata. A ganinta miji ya auri wanda gogaggiya, gara ita ma ta gyara don kar ya kawo mata raini. Ranar da zai dawo ɗakinta tana murna yau za ta karɓi miji, zai ji canji, shi kuma yana murnar samun ‘yanci daga ƙangin bautar Saratu. A falo ta yi wa yaran shimfiɗa, ta yi shirinta cikin bacci sababbi har da su humara ta siya mai daɗin ƙamshi ta shafa. Tun ƙarfe 8 ya shige ɗakin nata ya kwanta, zuwa 9 saura yaran duk sun yi bacci ta tafi ɗaki, lokacin har bacci ya kwashe shi mai cike da natsuwa. Hassana ta kwanta ba ta ma yi tunanin ya yi bacci ba, ta matsa kusa da shi ta fara taɓa shi. Cikin bacci ya ji ana lalubarsa kamar yadda Saratu ta saba. Au, zabura yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masoyiya, don Allah ki ƙyale ni, wallahi na gaji." Ya yi maganar da muryar kuka.
Shaf ya manta a ɗakin Hassana yake. Sai dai ta ce, "Baban Salim, lafiya kuwa? Kamar fa kuka za ka yi." Ya dawo da natsuwarsa yana sauke numfashi. Ya ce, "Na manta da inda nake ma wallahi." Ya yi tsaki ya koma ya kwanta. Yana jin kwanciyar hankali. Hassana ta cika da mamaki. Ta ji ba za ta iya jurewa ba. Ta fara ɗan dukansa. Ya yi luf kamar mai bacci. Ta ce, "Yanzu Baban Salim, ka manta wata ɗaya na baku don ka huta da amaryarka? Amma shi ne ka kasa yi mini yau ɗaya? To ina duk kewar da kake cewa ka yi? A kan me za ka damu? A kan me za ka damu? Na karɓi kwanana bayan ka san bacci za ka yi, ka yi mini." Nura ya ce, "Hassana, kanki ake ji." Ta ce, "Idan haka ne, tashi ka koma, ni zan iya bar mata kai har abada." A nan ne ya tashi zaune ya kunna fitilar wayarsa ya ce, "Hassana, wai don Allah so kuke ku shanye mini jini? Saratu dai ta sassa ta shanye ruwan jikina. Ko ba ki ga yadda duk na ƙare ba? Na bushe. Wallahi ni ba wanda kika sani ba ne. Ba za ki tsinci uwar komai a jikina ba. Ta gama da ni. Na zama saura. Ko ma na ce ta kashe ni. Ina ba ki shawara, ki kwanta ki yi baccinki sai ya fi miki ko kuma ki kama ɗinkinki, ki tayi ki ƙyale ni. Idan na dawo hayyacina ma sai mu sasanta. Wai ni na zata ma mun tafi hutun haihuwa, cikinki ya shiga wata na 5. Hassana, sai a haƙura, ai a kula da jariri. Ke fa yanzu ƙafarki ɗaya tana duniya ne, ɗaya tana lahira. Wallahi sallar dare da tasbihi ya fi miki wannan abun." Hassana ta fahimci Saratu takura masa take yi da buƙatarta, kuma ta fi kowa sanin Nura. Shi ba ma mai yawan buƙata ba ne. A ranta ta ji daɗin hakan, inda ta san haka ne, da tabbas ba za ta karɓi kwanan nan ba a cewa za ta yi ta bar mata har sanda ta haihu. Haka ta juya ta kwanta. Yi masa Allah ya ƙara a zuciyarta. A haka aka sake shafe wani wata ɗayan. Idan yana ɗakin Hassana ne kawai yake hutawa, ya yi bacci a natse. Ga Saratu babu ruwanta da ƙaramin ƙarfinsa. Kullum sai ta ci nama kamar wata mage. Kaza, tsire, balango, kilishi kullum sai ya nema ya shigar mata da shi. Idan aljihunsa babu nauyi sai ya siyo mata kifi. Ko me ya siyo a aljihunsa yake sakawa. Idan ya shiga ɗakin nata sai ya fito da shi saboda kar Hassana ta gani ta yi ƙorafi. Idan ƙananan kaya ne a jikinsa kuwa sai ya zagaya ta windo da ke bayan ɗakunan ya jefa mata. Akwai ranar da yana sauri ya manta ya jefa shi ɗakin Hassana. Aka yi sa'a tana cikin ɗakin, sai da ya zagayo ya gane hakan. Sai komawa ya ya siyo mata wani. Hassana ta tambaye shi dalilin miƙo ta abu ta windo, ya yi banza da ita. Ranar da Saratu ta cika wata 2 a gidan Nura, da safe zai fita kasuwa, ta ce, "Nura, idan kana lissafi yau wata 2 da auren nan." Ya ce, "Haka ne." Ta ce, "To jibi in sha Allahu zan koma sana'ar abinci na." Ya ce, "Kamar ya? Ban gane ba. A gidan nan za ki saida abinci?" Ta ce, "A'a, a inda muka haɗu. Zan ci gaba da siyarwa." Ya ce, "Da aure na?" Ta ce, "A'a, yau za ka sake ni domin na gaji da zama da kai. Kai lusari ne gaskiya. Idan na ci gaba da zama da irinka zan iya jefa kaina a halaka. Da kai gara babu. Gara ma na san sana'ata nake yi ba zaman aure ba. Za ka sallame ni ne ko sai na bi ta wata hanyar daban?" Jikinsa ya ɗan yi sanyi. Tabbas shi ma ya gaji da zama da ita. Don idan aka shekara a haka za ta iya kashe shi. To amma bai yi zaton haka daga gare ta ba. Ya ce, "Kenan Saratu, dama saboda wannan ɗin kika aure ni?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa, ai don lada ake yin sallah." Ya ce, "To gara da Allah ya sa ba mu samu rabo tsakaninmu ba. Ashe dama ke auren sha'awa kike yi? Shi ya sa kika kasa zaman aure? Yanzu sai ki je ki ci gaba da lissafin aurenki huɗu. Idan wani mai tsautsayin ya kwashe ki kuma, Allah ya tsare." Ta ce, "Saki nawa kake nufi?" Ya ce, "Ɗaya." Ta ce, "Ka sani babu komai. Idan ba haka ba kuma za ka yi nadama. Kar na ji ka furta komai." Ya ce, Ni da.
Ya ce, "Ni da na samu 'yanci, Allah raka taki gona." Ta ce, "Kar ka faɗa mini magana, yanzu na sa a yi maka shegen duka. Ragon banza kawai." Nura ya fice salon alon. Hassana ba ta san yadda aka yi ba. Sai gani ta yi mota ta zo, an kwashe kayan Saratu ta tafi ko sallama ba ta yi mata ba. Nuratu tun tana kallon lamarin Kabir wani abu na ɗan lokaci wanda zai wuce. Zamansu ya dawo daidai har ta sare zuwa yanzu Kabir ya yi nisa baya jin kira. Ta kai abinci ma sai ya ga dama yake kawo mata. Yanzu sai ya ga dama yake zuwa gidan, sai ya tafi gidan Nawwara a ranakun kwananta. To idan ya kwana a gidan nata ma sai dai ya kwanta a falo. Idan ta matsa masa da tambaya laifinta ya tashi ya bar mata gidan. Tun tana kuka ta share har ta sanarwa Hajiya halin da take ciki. Yanzu ita ma ba ta bi ta kansa wajen tambayar zuwa gidan Hajiya. Idan babu abinci a gidan ma can take tafiya ta ci. Da ta sanarwa Hajiya sai take aiko mata kullum kuma har ɗanye ma tana ba ta. Nuratu sai ta rame kamar ba mai ciki ba har lokacin da cikinta yake wata 7 ya hana ta zuwa awo. Don haka wata rana Hajiya ta kira shi ta zaunar da su tare da Nuratu tana tambayar dalili. Ta ce, "Kabir, ban san ka da haka ba. Tun farko dai abin naku gwanin sha'awa, kuna zaman ku lafiya ƙalau. Idan wani laifin ta yi maka sai ka zaunar da ita ka nuna mata kuskurenta. Idan ta ƙi ji sai ka kawo mini ƙararta. Amma wannan abin da kake yi mata ya yi yawa. Ya kamata ta ci albarkacin cikin da yake jikinta. Nuratu ba ta da kowa a garin nan sai kai. A yadda kake ɗan uwanta, na yi zaton ko wani ta aura yake wulaƙanta ta, haka kai ma za ka taka masa birki ne. Mene ne ya haɗa ku?" Kabir ya sunkuyar da kai, ya kasa cewa komai a zuciyarsa. Ya sani babu wani abu da ta yi masa, kawai dai ya samu kansa ne da tsanarta mai tsanani wacce ta cire duk wani sonta da tausayinta a zuciyarsa. Hajiya ta ce, "Ka yi shiru Kabir." Ya ce, "Ba ta yi mini komai ba. Zan duba, zan duba na samu mafita." Abin da ya ce kenan ya tashi ya fita. Hajiya tana ta kiransa ko jiyowa bai yi ba. A gidan Nuratu ta wuni sai la'asar ta koma gida. Ta yi mamakin samun shi a gidan don ba a ranar kwananta ba ne. Ta ɗauko filet ta zuba masa abinci da ta taho da shi daga gidan Hajiya ta ajiye a gabansa a ƙasa. A zahiri kamar abincin yake kallo, amma a baɗini ba haka ba ne. Ta zauna a sanyaye ta ce, "Ka yi haƙuri, ba ƙararka na kai ba, ni so nake mu sasanta." Ya yi kamar bai ji ta ba. Suna a haka tsawon mintuna 10 sannan ya ware hannunsa. Wata takarda ya duƙunƙune ta bayyana ya ajiye ta a bakin gado ya tashi ya fita. Da mamaki ta ɗauki takardar ta buɗe. "Ki yi haƙuri Nuratu, ki shirya gobe zan kai ki Kano. Idan kika haihu ki ba ni ɗana ko ‘yata ki samu wani ki aura saboda ni na kasa ba ki kulawar da ta dace." Abin da ke rubuce a takardar kenan. Ji ta yi kanta ya fara juyawa. Ta karanta sau uku amma duk fahimta ɗaya ta yi wa rubutun. Kabir ya sake ta, ta zama bazawara a karo na biyu. Ta kifa kanta a gadon tana son fashewa da kuka amma ya ƙi zuwa. Sai wani dunƙulallen abu da ya tsaya mata a maƙoshi. Ta shiga wani mawuyacin hali wanda take jinta kamar ma ba a duniya take ba. Sai da ta samu kalmar Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta ja'alahu haznan illa shi'ita sahala. Ta dinga maimaitawa sannan ta samu sassauci a zuciyarta. Ta tashi ta saka hijabi ta kulle gidan ta tafi gidan Hajiya. Yadda ta faɗa ɗakin kamar an koro ta ya saka Hajiya cewa Allah ya sa dai lafiya. Ta shige ɗakin. To masu sauraron mu, ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu. Mun gode.